تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da faɗuwa take zuwa ta faɗa ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarak wato albarkatai take zuwa ta faɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai take Haula Ma'idatul Qur'an. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu iko na amfani da abin da muke karantawa. Muna ganin yadda wannan wata mai albarka yake gudu har ya kawo 28. Wannan ba komai yake nuna mana ba sai mu ƙoƙarin dagewa wurin fa'idantuwa da lokutan da suka yi shaura na wannan wata mai albarka. Saboda mafi yawa daga cikinmu ba mu sani ba za mu kai ƙarshen wannan wata ko ba za mu kai ba. Idan mun kai ƙarshen wannan wata, shi shekarar gaba za a yi da mu ko ba za a yi ba? Wannan iliminsa yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To a gaskiya ya wajaba a kan mu dage wurin mu ga mun ganimci wannan lokaci da ya shaura, musamman wa'innan kwanaki da muke cikinsu na ƙarshen Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Afirka ɓangaren Hausa mai albarka, idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen Suratul Insan, wanda insha Allahu yau za mu shiga cikin Suratul Mursalat. Wacce Suratul Mursalat sura ce makkiya da ittifaƙin malamai. Malamai sun yi ittifaƙi akan cewa sura ce makkiya, wato an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka ya zuwa Madina. Tana da ayoyi guda 50, kuma a jerin surorin Alƙur'ani idan muka ƙirgo daga sama ita ce sura ta 77. Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa wannan sura ta Al-Mursalat nazalat ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lailatul jinni, ta sauka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare wato da ake ce mai lailatul jin. Wa nahnu ma'ahu, muna tare da shi, nasiru, muna cikin tafiya, hatta awaina ila gharin bimina, har muka zo wani kogi, wani kwari a filin Mina. Fa nazalat, sai wannan sura ta Al-Mursalat ta sauka. Yace fa bainama nahnu natalaqaha minhu, daidai lokacin da muke karɓar wannan sura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullahi dan Mas'ud, Wa inna fahu laratbun biha, bakinsa yana ɗanye da wannan sura, wato daidai ana saukar da ita na fara karɓar ta daga bakinsa. Saboda yadda riwaya ta tabbata, Abdullahi dan Mas'ud ya karɓi sura kusan 70 daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam min fi rasulillah. Surar tana sauka, manzon Allah zai karantar da shi. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idh wasaba alaina hayya, muna cikin wannan halin muna karɓar wannan sura daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata katuwar macijiya ta faɗo. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce uqtuluha, ku kashe ta. Faftadarna, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai muka yi gaggawa muka tafi za mu kashe wannan macijiya. Fa zahabat, sai ta yi sauri ta gudu ta shige rami. Faƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce wuqiyat sharrakum wa kama wuqitum sharraha, an kare ku daga sharrin wannan macijiya kamar yadda ita ma an kare ta daga sharrinku. Wannan hadisi ba komai yake nuna mana ba sai wato dagewa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin tunowa da lokuta da suke karɓa wannan alƙur'ani. Yanzu Abdullahi bin Mas'ud har ya riƙe ga wani abu da ya faru lokacin da aka saukar da wannan sura. Waɗansu daga cikin malamai masu sharhin hadisi suna cewa wannan kogo da macijiya ta fito ana ce mai Gharul Mursalat, yana nan Mina, wanda ni ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba, amma abu ne da masu sharhin hadisi suka faɗa. Sannan akwai hadisi da aka karɓo daga Abdullahi, daga Quraib Maula Ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce qara'atu suratul mursalat, suratul wal mursalat, na karanta wannan sura ta wal mursalat, fasami'atni Ummul Fadl imra'atul Abbas, sai Ummul Fadl mata al Abbas ta ji ni ina karanta wannan sura, fabakat, da ta ji ina karantawa sai ta yi kuka, ta fashe da kuka. Wa qalat, ta ce wallahi ya bunai, ya kai ɗana, laqad azkartani bi qira'atika hadhihi sura, haƙiƙa ka tuno min saboda karanta wannan sura da kai, suran nan da ka karanta ka tuna min da wata magana. Me ka tuna min da shi? Inna hala akhiru ma sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ita ce ƙarshen abin da na ji daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Ya qara'u biha fi salatil maghrib, yana karanta ta a sallan magriba. Ka duba ka ga kwaɗayi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wurin riƙe abubuwa da suke faruwa lokacin saukar da wahayi, ko kuma abubuwa da suka faru ga waɗansu surori a cikin wannan Alƙur'ani. Suratul Mursalat, Allah maɗaukin sarki ya fara wannan sura ce da rantsuwa, ya rantse da abubuwa guda biyar. Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra. Wa'innan lafazza da muka ambata guda biyar, al mursalat da al asifat da annashirat da alfariqat da almulqiyat, hakika malamai sun yi saɓani akan ma'anar wannan kalmomi.
Har kabirul mufassirin Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alai yake cewa komai game da wannan saɓani. Abinda malamai suke cewa malami ya yi tawakkufi, wato ya tsaya akan mas'ala bai ba da wata fatawa a kai ba. To amma akwai al'imamu Ibn Kathir rahimahullah da kuma Ibn Juzai al-Kalbi sun tafi akan cewa lafuzza guda biyu na farko, al-mursala da al'asifat, iska ake nufi. Sannan kuma da annashirat da alfariqat mala'iku ake nufi. Amma lafazi na biyar na falmulqiyati zikra, malamai sun yi ittifaki akan cewa mala'iku ake nufi. Idan muka zo fassara wannan lafazza, za mu ce wal mursalati urfa, game da wanda suka ce iska ake nufi, za mu ce Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da iska wacce take bin juna. Ine aka ce urf, wato yatba'u ba'daha ba'dan, wannan tana bin wannan, wannan tana bin wannan. Fal asifati asfa, haka nan Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da iska wacce take tahowa da ƙarfin gaske. Da kuma idan muka duba za mu ga lafazin al-mursalat, Allah maɗaukin sarki ya siffanta iska da shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha fatuthiru sahaba. Kaga nan an siffanta iska da cewa arsal, wato shi yasa malaman da suka ce al-mursalat iska ake nufi za su iya dogaro da wancan aya wurin cewa lallai lafazin al-mursalat ba mala'ika ake nufi ba, iska ake nufi. Idan ka zo lafazin al'asifat, shi ma a cikin Alƙur'ani a siffanta iska da wannan siffa. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin surat Yunus, ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun asifun. Kaga al'asifati asfa. To shi yasa su ma waɗansu malaman suka tafi akan cewa, musamman ra'ayin Ibnu Kathir da Ibnu Juzai kenan, cewa al'asifat iska ake nufi. Fal'asifati asfa, wato iska mai tahowa da ƙarfin tsiya. Wannan shirati nashra, shi ma akwai saɓani akan wannan kalma. Waɗansu sun ce mala'iku ake nufi, waɗansu sun ce iska ake nufi. To waɗanda suka ce iska ake nufi sun ce Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta iska da wannan. Allah ya ce huwa allazi yursilu riyaha nushuran bayna yaday rahmati wa huwa allazi yursilu riyaha nushran. Sai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da iska wacce take watsa rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala watsawa. Falfariqati farqan, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Waɗansu ko malaman sun ce abin da ake nufi da alfariqat a nan shine wahayi da yake sauka na Alƙur'ani. Falfariqati farqan. Sai falmulqiyati zikran. Wannan lafazi na almulqiyat babu saɓani tsakanin malamai cewa abin da ake nufi su ne mala'iku wanda suna jefo wahayi saboda tunatarwa ga mutane. Falmulqiyati zikran, wannan da ijma'i, wanda kuma abin da ake nufi shine suna turo littattafai na Allah subhanahu wa ta'ala Zuwa annabawan Allah saboda tunatarwa ga jama'a. Wannan shine a taƙaice saɓanin malamai game da wa'innan ayoyi. Uzran aw nuzra, wato imma su gabatar wa mutane uzuri ko kuma su yi musu gargaɗi. Wannan au waɗansu malamai sun ce abin da ake nufi uzran wa nuzra, uzran wa nuzra, wato suna haɗawa, suna musu gargaɗi kuma suna tsoratar da su wurin ba su uzuri, su faɗakar da su. Da Allah maɗaukin sarki ya gama wannan rantsuwa, sai aka zo aka ba da amsa ta wannan rantsuwa. Allah ce inna ma tu'aduna lawaqi', lallai haƙiƙa abin da ake muku alƙawari na cewa ƙiyama za ta tashi, lallai wannan abin lawaqi'un, tabbas fa zai auku. Innama tu'aduna lawaqi', lallai abin da ake muku alƙawari na ƙiyama lallai zai auku. Menene alama ta afkuwar wannan abu na ƙiyama? Shine fa idan nujumu tumisat, idan aka shafe haske na taurari ya kasance babu wani haske, sama ta koma dindin, ba abin da yake haskaka ta. Wa idza sama'u furijat, hakanan idan sama aka buɗe ta ta kyakkece. Da Allah maɗaukin sarki ya ce fa idan nujumu tumisat, lokacin da aka shafe taurari, to za ga wata aya kuma ta zo ta ce wa idan nujumun kadarat, shine dai tumisat din, an shafe babu hasken su. Wa idza sama'u furijat, lokacin da aka buɗe sama, wata aya ta ce in shaqqat, ta tsage, wata ta ce in fatarat, wata aya ta ce wa futihatis sama'u fa kanat abwaba. Duk wannan siffa ce ta yadda sama za ta kasance ranar gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idhal jibalu nusifat, lokacin da duwatsu aka tumɓuke su daga wuraren da suke, aka dandake su, aka nike su. Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, suna tambayar ka game da duwatsu, ka ce musu Allah yana tumɓuke su tumɓukewa, bayan an tumɓuke su sannan kuma a nike su. Shi yasa Allah a wata aya yake cewa wa bussatil jibalu bassa, wata aya take cewa wa kanatil jibalu kathiban mahila. Duk wannan yanayi ne da za a maida duwatsu ranar gobe kiyama. Idan aka tumɓuke su, za a rairaye su, a niƙe su, a dandake su, su kasance kamar me? Kamar yashi. Allah ya ce wa idan rusulu uqitat, lokacin da manzanni ‘yan aiki aka ƙayyade musu lokaci wanda za su zo su yi shaida ga al'ummansu. Kowane annabi sai ya al'ummarsa shaida. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Allah ya ce li ayyomin ujjilat, izuwa wani yini ne aka jinkirta wannan rana ta kiyama. Li ayyomin ujjilat ay ukhirat, izuwa wani yini ne aka jinkirta. Wannan kuma ana nuna mana girma ne na sha'anin wannan rana, wato ranar gobe kiyama. Liyomil fasl, an jinkirta ta izuwa ranar da za a rarraba ayyuka, izuwa ranar rarrabewa, Ranar da kowa zai samu sakamakonsa. Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya da yawmil fasl, ya ce yawma yafsilu Rahman fihi bainal al-khala'iq, ranar da Ubangiji Allah zai rarrabe tsakanin halittu bi amalihim da ayyukansu, ila aljannati wa ila nar, wannan ya tafi aljanna, wannan ya tafi wuta. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa liyawmil fasl. Wannan aya ce mai girma. Ya kamata duk wanda ya ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda yake aikata waɗansu laifuka wanda sun saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, ka ce ina ma gargaɗi da yawmul fasl. Masu cutar jama'a, ina muku gargaɗi da yawmul fasl, ranar da za a rarraba kowa duk abin da kai za a baka. Masu jinkirta sallah akan lokacinta, masu ƙin ba da zakka, duk wannan ka ce musu unzirukum yawmal fasl, ina muku gargaɗin ranar alfasl, ran da za a ba wa kowa sakamakonsa, imma ilal jannati wa imma ilal nar. Imma ayyukanka su sa ka cikin wuta, ko kuma ayyukanka su sa ka cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyomil fasl, kowane jinkiri za a yi shi ne zuwa ranar sakamako, ranar da za a rarrabe. Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai abin da ake nufi da yawmul fasl? Wace rana ce yawmul fasl? Shi ma wannan kamar tsoratarwa ne game da sha'anin wannan rana, saboda tana nan tafe kuma za ta same mu, kowa za a saka mai da irin aikin da ya aikata. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake ƙara faɗa, yake cewa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai da wannan rana ta sakamako? Wailun yawma idhil lil mukazzibin, haƙiƙa wata azaba, mummunan azaba ta tabbata ga masu ƙaryata wannan rana, ta tabbata ga masu ƙaryata manzannin Allah. Duk wani abu da Allah maɗaukin sarki umarni da shi, masu ƙaryata shi, wannan azaba za ta tabbata a gare su. Shine Allah ya ce wailun yawma idhil mukazzibin, mummunan azaba ta tabbata ga wa'innan maƙaryata. Allah maɗaukin sarki ya ce wailun yawma idhil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryata wannan rana da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari. Alam nuhlikil awwalin, Allah maɗaukin sarki ya ce shin ba ku ga yadda muka halakar da mutanen farko ba? Ashe ba mu halakar da su ba? Wanda kuma kun sani, kun gani, idan ma ba ku gani da idan ku ba kun ji labari cewa ga yadda muka yi da mutanen annabi Nuhu da suka ƙaryata shi, ga yadda muka yi da mutanen Annabi Ibrahim da suka ƙaryata shi, ga yadda muka yi da mutanen Annabi Salihu da suka ƙaryata shi, ga yadda muka yi da mutanen annabi Hudu da suka ƙaryata shi. Dukkan kun ji wannan labari. Alam nuhlikil awwalin, ashe ba mu halakar da mutanen farko ba, wanda tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa lokacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mun ga tarihin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu a cikin Alƙur'ani na al'umman da aka halakar. Wata al'umma an halakar da ita da tsawa, wata an halakar da ita ta hanyar girgizar ƙasa, wata an nutsar da ita zuwa ƙasa, wata al'umma an ɗaga su an kife su. To duk mun ga wannan, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana wannan a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu halakar da mutanen farko ba?
Thumma nutbi'uhum al-akhirin. Sannan kuma ba mu biyar da waɗansu da su ba, waɗanda suka zo suka bi irin hanyar su, suka zo suka yi kafirci irin nasu, suka zo suka karya dokokin Allah, suka ƙi bin addinin Allah, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suka ƙaryata littafin Allah. Shin su ma ba mu halakar da su ba? Kamar kafiran Ƙurayshawa kenan, abin da suka yi Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya halakar da wasu daga cikinsu, an musu azaba, an kakkashe su a wurin yaƙuka daban-daban. Allah maɗaukin sarki yake cewa thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan muka biyar da waɗansu waɗanda suke waɗansu ne ba su ba, wanda suka biyo bayansu, muka biyar da su da irin wannan azaba. Allah maɗaukin sarki yake cewa kazalika naf'alu bil mujrimin, irin haka ne muke aikatawa ga mutanen da suke kafirai ne, mujrimai ne. Kazalika naf'alu bil mujrimin, haka muke aikatawa da mutanen da suke mujrimai ne. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, haƙiƙa wailun, narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke wato masu ƙaryata ayoyin Allah ne. A cikin wannan sura za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana ta maimaita mana wannan lafazi. Duk idan aka yi aya ɗaya ko aya biyu ko uku, sai mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita wannan lafazi, ya ce wailun yawma idin lil mukazzibi. To wannan waɗansu malamai suna magana kan me yasa ake ƙara maimaita shi. Ana maimaita shi ne saboda tsoratar da kafirai. Waɗansu kuma suka ce galibi duk laifin da za a faɗa sai kaga ba irin wancan ba ne. Idan laifi aka faɗa a nan, sai kaga idan aka ce ma wailun yawma idhil mukazzibin, idan za a sake faɗan wani laifi sai an faɗi wani laifi daban ba irin wanda ya gabata ba. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri na Haula Ma'idatul Qur'an, da alama lokacin wannan shiri ya zo ƙarshe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da muka ji a wannan shiri, kuma duk abin da muka yi kuskure a cikin wannan karatu namu, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.